Bismillahirrahmanirrahim. Aljani ya taka wuta. Babi na 10. Sannan sai ya juya a hankali domin yi wa makarantar kallon ƙarshe. A wannan lokacin ne to ya ji muryar ta yi kiran sunansa. Nuraddini ya juya domin ya ga mai kiran. Musa mai gadi ne. Nuraddini, dama zuwa ne mu yi sallama, ga shi yau za mu rabu. Nuraddini ya murmushi ya ce, to ai rayuwar kenan Baba mai gadi. Yanzu da masu zagina suna ce min gagararre, da masu sona duk ba gashi yanzu za mu rabu ba. Ƙwarai kuwa Nuraddini ya faɗa ba tare da ya nuna alamar tafiya daga gurin ba. Ga dukkan alamu akwai abin da yake son faɗa. Nuraddini, mai gadi ya kuma kiran sunansa. Na'am Baba mai gadi, Nuraddini ya amsa. Daman shawara ce nake son baka. Ya ce kana ya ɗan yi shiru. Yarinyar nan mai zuwa ziyartar ka a mota, ka riƙe ta da kyau, masoyiyarka ce, ka ji? Mai gadin ya ce. Nuraddini ya ji daɗin maganar. Na gode Baba, in Allah ya so zan yi duk abin da ka faɗa mini. Sannan ya juya ya nufi hanyar da za ta kai shi tashar mota. Ya fara tafiya kenan ɗauke da jakunkunansa biyu, a ciki har da wacce Badawiya ta bashi sa'ar da zai zo. Sai ya ji wani ni'imtaccen tattausan hannu ya dafa masa kafaɗa. Haba Nuraddini, ba ka tsayawa ko sallama mu yi kafin ka tafi? Nuraddini ya juyo, tun kafin ya juyo ya san duk duniya babu mai wannan murya sai 'yar sarkin aljanu Amal. Nuraddini ya yi mata murmushin ƙarfin hali. Na ɗauka ba za ki zo ba, ya ce a bayyane. A cikin zuciyarsa kuma yana cewa lallai na ɗauko wa kaina jaraba. Haba dai, kai ma ka san ai babu abin da zai hana ni zuwa. Ka dai faɗa ne kawai don ka ji daɗin bakinka. Amal na gama faɗin haka sai ta ɗaga hannunta sama. Ga mamakin Nuraddini sai ga fararen kujeru na azurfa sun faɗo daga sama. Amal ta ajiye kujerun sannan ta dube shi cikin girmamawa ta so da ƙauna ta ce, zauna Nuraddini, so nake mu yi hirar ƙarshe kafin ka tafi. Nuraddini ya dubi gefen hanya a tsorace. Daga inda yake tsaye yana iya hangen ƙofar makarantarsu, inda ɗalibai ke ta ɓulɓulowa suna shirin tafiya gida. Nuraddini ya san ta kan wannan hanya da ta ajiye kujerar ɗaliban za su wuce, amma yanzu ya fara imani da cewa babu mai iya ganin su. Nuraddini ya ajiye jakunkunan da ke hannunsa ya zauna. Amal ta dube shi cikin kunya ta ce, Nuraddini, ina son ka sani cewa zuciyata ta gama mutuwa da ƙaunarka. Hakan ce ma ta sa na kai ka har gaban iyayena, inda ka ɗauki alƙawarin aurena a gabansu. To, ga shi dai yau Allah ya kawo mu, ka gama makaranta. Don haka nake roƙonka da cewa don Allah da zarar ka je, ka sami iyayenka ka yi musu bayani, kamar yadda na yi wa nawa iyayen. Amal ta ɗan ja numfashi, tana dubansa, kana ta ci gaba da cewa, daga yau Nuraddini ba za ka sake ganina ba, sai bayan wata 3. Zan zo har gidanku na ji yacce kuka yi da iyayenka. Nuraddini ya dube ta cikin zargi. Mai zai hana mu haɗuwa da juna har na tsawon wata 3? Ya tambaya lokaci guda kuma yana tunanin alƙawarin da ta yi masa na bashi kuɗin sayen mota. Saboda na san sai ka sha gwagwarmaya wajen shawo kan mahaifanka akan su bar ka ka auri aljana. Ba na son ka yi musu ƙarya, ka sanar da su ko ni wace ce. Na baka tsawon wata 3 ne domin ka yi duk yacce za ka yi ka shawo kansu. Amal ta sake yin shiru a karo na biyu, tana dubansa. Duk abin da kake so masoyina, ka lalubi aljihunka da niyyar ɗaukar abin da kake so za ka same shi a ciki. Ta yi kamar za ta miƙe tsaye sai kuma ta koma ta zauna. Ni zan tafi, sai na dawo jin yadda kuka ƙare da su. Kada kuma ka damu, za mu rinƙa yin hirarmu kamar yacce muka saba a cikin mafarki. Rufe idonka na kai ka gida. Amal ta ce da shi ba tare da ta miƙe daga kan kujerar da take zaune ba. A daidai lokacin da wannan ke faruwa, wata ƙatuwar marsandi ta ja ta tsaya a ƙofar makarantar. Daga inda suke zaune Nuraddini yana iya hango motar, haka ma Amal. Ƙofar motar ta buɗe. Badawiya ta fito cikin fara'a ta nufi inda Musa mai gadi yake zaune. Nuraddini ya ji zuciyarsa ta harba a tsakanin haƙarƙarinsa. Tabbas shi Badawiya ta zo ɗauka. Badawiya ce ko? Amal ta faɗa a fusace. Ita ce, Nuraddini ya ce bakinsa a bushe kamar mai azumi. Wannan mayyar yarinyar mai nacin tsiya sai na gurgunta ta, idan ba ta ƙyale min kai ba. Ta kuma faɗi a fusace. Nuraddini ya ji kamar ta watsa masa ruwan wuta a kan fuska, saboda zagin Badawiya da ta yi. Rufe idonka mu tafi, Amal ta sake cewa da shi. Nuraddini ya so ya ƙi, amma babu yacce ya iya, don haka sai kawai ya rufe idanuwansa, yana ji yana kuma ganin Badawiya.
Juyin farko da Nuruddini ya yi sai ƙafarsa ta zunguri tsohuwar akwatinsa ta da, wacce suka sha jayayya shi da Badawiyya a kanta sa'ar da zai tafi makaranta. Nuruddini ya yi miƙa gami da salati, sannan ya dubi tsohon ɗakin kwanan nasa rufin azara, wanda ke ƙoƙarin ka iya rubzowa a kowane lokaci. A saman ɗakin yanar gizo-gizo ce ko'ina, kai har jikin bangon ɗakin. Haka nan duk inda ka taɓa a ɗakin sai ƙura ta yi sama buuu. Nuruddini ya yi tsaki sannan ya zuro ƙafarsa ƙasa. Ƙura ta sake yin sama sakamakon motsin da tsohon gadon ya yi. Wani ƙaton gizo-gizo ya kawo wa Nuruddini cafka. Cikin sauri ya ɗauke hannunsa gami da murmushi. Kana ya miƙe tsaye yana kallon gizo-gizon. A zuciyarsa yana cewa, idan ba tsoro ba ka kama Amal mana. Sannan ya daɗa da cewa, kai Allah dai ya kawo min ƙarshen wannan jaraba. Tunanin abubuwan da suka faru a yammacin jiya suka fara dawowa zuciyarsa. Abu na farko da ya fara dawo masa shine tunanin Badawiyya. Har sa'ar da Amal ta kawo shi ƙofar gidansu cikin 'yan daƙiƙu, jikinsa bai daina rawa ba. Haka nan kuma a karo na farko tun sa'ar da suka fara haɗuwa da ita, sai Nuruddini ya ji gaba ɗaya ya tsani Amal 'yar sarkin aljanu. Ba don komai ba kuwa sai dai irin mummunan furucin da ta yi, wai za ta nakasa abar ƙaunarsa Badawiyya. Ni fa wannan jaraba ta fara isata, ya ce da kansa sa'ar da ya miƙe tsaye yana duban tarin tarkacen kaya masu tarin ƙura da ke ɗakin. Lokaci fa ya yi da ya kamata na sake duk kayan da ke ɗakin nan, Nuruddini ya ce da kansa. Sai ya lalubi aljihunsa, kuɗi dumus suka gaishe da tafukan hannunsa. Ga mamakin Nuruddini sai ya ji a karo na farko ya taɓa kuɗin bai burge shi ba. Salamu alaikum, har yanzu baka tashi ba? Nuruddini ya juya a firgice ya dubi mahaifiyarsa tsaye a ƙofar ɗakin, tana dubansa. Akwai wani irin yanayi da ke fuskanta da ya sa Nuruddini ya fara tunanin lallai akwai labari a bakinta. Wallahi, Baba gajiya ce ta hana ni tashi. Ina kwana? Nuruddini ya ce gami da ɗan durƙusawa. Lafiya lau, mahaifiyarsa ta ce sannan ta dube shi ido da ido ta ce, ka yi baƙuwa. Nuruddini ya yi ajiyar zuciya. Wa kenan? Ya tambaya baki na rawa. Wa kake tsammanin za ta zo gidan nan namu da sassafe neman ka in ba Badawiyya ba? Nuruddini ya yi ajiyar zuciya. Tun da ya dawo gida bai ji maganar da ta faranta masa rai ba irin wannan. Baba ya fita ne? Mahaifiyarsa ta yi dariya. Kai don Allah in za ka fito ka fito, ni ba na son gulma. Baban naka da yake fita tun asusuba kuma. Maganar da take ta katse sakamakon sautin tafiyar da suka ji an nufo ɗakin. Salamu alaikum, Badawiyya ta ce sannan ta ci gaba da cewa, Ummi idan barci yake yi rabu da shi, in an jima na dawo. Idonsa biyu ga shi zaune yana jin ki. Ƙarfe 9 sauran kwata Nuruddini ya fito daga wanka, ya shigo ɗakin, inda har yanzu Badawiyya ke zaune tana jiransa. Bai damu da ya shafa mai ba, ballantana taje gashi. Sai kawai Nuruddini ya zauna kusa da ita. Badawiyya haka da sassafe? Ai da ma kin haƙura, ni ma da yamma nake son zuwa gidan naku. Badawiyya ta jefe shi da murmushin ruwan bege. Ta ɗauke kai zuwa gefe guda. Kai kenan Nuru darling, amma ni ba zan iya kaiwa har yamma ban ga fuskarka ba, bayan kuma na san ka dawo kana gida. Jiya fa har makarantar ku na je ɗauko ka ba mu same ka ba. Nuruddini ya ji ƙirjinsa ya yi ƙunci sa'ar da ya tuna da abin da ya faru a yammacin jiya. Lokaci guda sai ya yi ƙoƙari ya sa alamar mamaki a fuskarsa ya ce, Gurina fa kika ce, kina nufin ki ce jiya kina cikin makarantarmu? Ƙwarai kuwa, Badawiyya ta ce mashi gami da dafa cinya tana yi masa murmushi. Ni da direban gidanmu muka je za mu ɗauko ka. Tun da safe ma muka yi niyyar zuwa, to ruwan saman da aka yi ta tafkawa shi ya hana mu tafiya. Shi ne mama ta ce mu bari sai an ɗauke. Ashe rabon sai mun makara ne. Muna zuwa mai gadin nan na makarantarku ya ce yanzun nan kuka rabu da shi. Har tasha muka biyo ka ba mu gan ka ba. Ta yi shiru tana dubansa, tana wasa da tsohon mayafin da ke shimfiɗe a kan gadonsa, wanda ko shi Nuruddini da ya saba zama cikin ɗakin ya san mayafin wari yake yi. Nuruddini ya girgiza kansa yana nuna takaicinsa a fuska. Ayya na wahalar da ke. Wallahi abin da ya faru ina fitowa sai ga motar gidan su wani ɗan ajinmu, to su suka ɗauko ni suka kawo ni har gida. Badawiyya ta buɗe baki cikin mamaki ta ce, amma Ummi kuma da na zo yanzu ai cewa da ni ta yi a motar haya ka zo. Gaban Nuruddini ya faɗi saboda jin ƙaryarsa za ta tashi.
Domin lokacin da ya dawo a jiya cewa ya da mahaifiyarsa a motar haya ya zo, tunda dai babu yacce za a yi ya ce da ita aljana ce ta kawo shi. Abin da na ce da ita kenan. Nuruddini ya ce yana ƙoƙarin tuno da wata sabuwar ƙaryar. Kin san Ummi ce ba ta fiye son shige-shige ba. Kullum takan yi min faɗa a kan wai na tsaya da talaucina. To kin ga dai jiya hanya ce kawai aka rage mini, amma idan na faɗa wa Ummi hakan zai iya zama laifi, shi ya sa na ɓoye mata. To kun dai san mun ƙaru masu yi muku karatun, sai kun yi haƙuri da Nuri. Ga wata Nurin nan mun ƙara samu tana taya mu karatu. Karatu kike taya su? Badawiyya ta gyaɗa kai cikin fahimta, sannan sai ta zura masa idanu kawai tana kallonsa, kamar za ta haɗiye shi. Idan shi ma ya kalle ta, sai ta yi masa murmushi kawai, ta sunkuyar da kai ƙasa. Hakan ita ta sa Nuruddini ya gane cewa lallai wani abu take son faɗi. Don haka sai ya ce, "Me ke damun ki ne, darling? Na ga yanzun nan kike magana, ga shi kuma lokaci guda kin yi shiru." Badawiyya ta yi masa murmushi har fararen haƙoranta suka bayyana baki ɗaya. "Babu komai," ta ce tana tafa hannayenta biyu. Sannan ta kalle shi ta sake sunkuyar da kai. "Haba Badawiyya, duk wanda ya kalle ki ya san akwai wani abu da kike son faɗa, amma kin kasa." Ya ɗan yi shiru yana mayar da numfashi kana ya ci gaba. "Ko wani ne ya yi min juyin mulki?" Badawiyya ta harare shi gami da dafa ƙirji ta ce, "Na shiga uku, kada Allah ya nuna min ranar rabuwata da kai Nuri. Haba dai, wacce irin magana ce wannan kake yi marar daɗin ji? In ban da abinka, duk duniyar nan waye ya isa ya yi maka juyin mulki a gurina?" Nuruddini ya fashe da dariya ya ce, "Ke da wasa fa nake yi, ai ke ce, kin yi min shiru. Idan wani abu ne faɗi mana, mu biyu ne fa kawai a ɗakin. Ko kunyar ɗakin kike ji kada ya ji abin da za ki faɗa?" Badawiyya ta girgiza kai, sannan ta muskuta cikin jin kunya ta ce, "Babana ne yake son ganin ka a kan maganar aurenmu." Nuruddini ya ji jikinsa ya ɗauki rawa sa'ar da ya ji kalamanta, ba wai don ba ya son aurenta ba ne ya sa cikinsa kaɗawa, sai don tunanin alƙawarin da ya ɗauka na auren Amal a gaban sarkin aljanu mai dogon hanci kamar karas. Sai ga shi kuma yanzu Badawiyya ta zo masa da zancen wai mahaifinta na son ganinsa. "Yaushe yake son ganin nawa?" Nuruddini ya tambaya, yana murmushin ƙarfin hali. Badawiyya ta miƙe tsaye ta kashe masa idanu da tattausan murmushi. Sannan ta sunkuyo kansa har sai da ya fara jin hucin daddaɗan numfashinta a fuskarsa ta ce da shi cikin murya tattausa, "Yanzu za ka shirya mu tafi. Yana gida yana jiran ka, kuma da amincewarsa na zo gurinka. Ya umarce ni da mu tafi tare." Wannan shi ne karo na farko da Nuruddini ya fara shiga cikin gidan su Badawiyya tun sa'ar da suka gama makarantar firamare. Duk kusan dangin su Badawiyya babu wanda bai san da soyayyar da ke tsakaninta da Nuruddini ba. Wasu da dama sun nuna ƙyamarsu a kan lamarin tun ma farkon soyayyar, domin a tunaninsu ba ƙaramar faɗuwa ba ce ga kyakkyawar yarinya kamar Badawiyya. To masu.